Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Gaskiya ce tsagwaranta ta fito daga Shehu Ahmadu Tijjani, kuma kai ɗan izala ne, za ka karɓa? To gaskiya ce ta fito daga Shan Muhammad bin Abdul Wahhab Wahabi, kai kuma kana ɗariƙa, za ka karɓa? To yanzu kana karanta littafin Shehu Ibrahim Kauda, sai ka ga ya faɗi wani abu gaskiya ne, wannan abin da ya faɗa daidai ne, ya dace da Qur'ani da sunna da manhajin salafus salih, amma fa a littafin Shehu Ibrahim Kaula ka ganshi, zaka ɗauka? Sai kuma kaga wani abu a littafin Ibn Taymiyyah ko littafin Ibn Qayyim ko littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, amma ya saba Qur'ani da sunna, kai kuma izala kake, zaka ɗauka? Kai kuma sai kaga wata magana a cikin littafin Shehu Ahmad Tijjani ko Shehu Abdul Qadir Jilani ko Shehu Ibrahim Kaulaha, amma ta saba Qur'ani da sunna, amma dariƙa kake, zaka ɗauka? To saboda haka ita gaskiya gaskiya ce, ko daga bakin uwa take a karɓe ta, ƙarya ƙarya ce. To da haka dan ka soki wani malami ko ka zagi wani malami, ba shi ya nuna ka iya wa'azi ko ka iya karantawa ba. Ne ya faɗa wanda baka yadda baka ce Allah ya masa rahama ya yafe masa, wannan ba daidai bane. Allah ya masa rahama, wannan da ya faɗa daidai ne. Kenan in dai har Yahudu har shaiɗan zai gaya Abu Hurairah gaskiya, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazu. Da Abu Hurairah ya shaƙi Iblis, ya ɗaukan masa maƙoshi, ya ce sai ya kai shi gaban annabi ya tabbatar kuma babu ne da fitar da shi, dan an zo karo na uku. Ya ce ka sake ni zan gaya maka wani fahimi. Ya ce gaya mu. Ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursiyu, za ka tashi lafiya. Duk wani bala'i na Iblis ba zai iya cutar da kai ba matuƙar ka karanta ayatul kursiyu kafin ka kwanta. Abu Hurairah ya ji fa'ida, ce saki tafi, ya sake shi. Kai da ya zo ya ce ya Rasulullah, mutumin nan fa da na kama kaza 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 ya ce mun kaza. Sai ce sadaqaka wa huwa khabith ko kazu, ya maka gaskiya amma kuma shi kazanta ne, shi datti ne, shi dauɗa ne, shi najasa ne, amma yayi ne. To an gaskiya za ta fito daga bakin Iblis, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ce. Na'am, shi ba ya shi ba, shi din aka ce shi kazanta ne, shi datti ne, shi dauɗa ne, dan khabis komai ya shiga ciki. Amma sadaqaka da ya ce ayatul kursiyu tana maganin Iblis, to shi ya faɗa kuma gaskiya ne. An samu takarir kenan. Da ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, da ba za a karɓa ba. Kenan wanda ya zama sunna, as-sunna at-taqririyya, at-taqririyya. So da haka addini yake, in ka gane shi ba ka da problem. Gaskiya ce magana ka kawai, wanda ya faɗe ta ka karɓa, wanda kuma ya watsar da ita ka watsar da shi, ko da ku a cikin ɗariƙa ka ko ƙungiyar ka yake. In ba haka ba to za ka bar wata ɗariƙa ka koma wata ɗariƙa. A inda kake sai kaga shi ma an zo ana girmama wasu abubuwan da ba nassi ba, ana girmama wasu abubuwan da ba dalili ba, ana girmama wasu abubuwan da ba kitabu da sunna ala fahmu salaful umma. To in ka waye sai kai ƙungiya da basira, sai kai ɗariƙa da basira.